Gwamnatin Abba, abin ya bani mamaki in ji gwamna da bakinsa ike cewa kuke so ku wa mutane, kuma mutane sun gane ƙaryar ku, sun gane yaudarar ku, ba mai yin ku. Da yadda Allah subhanahu wataala da ƙarfin ikon Allah za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe tare da masu kishin Kano waɗanda za mu hana daba, mu zaɓi mutumin da zai kawo mana zaman lafiya a jihar Kano. Kuma ina faɗa malamai, ku fito, kar ku ji tsoron kowa banda Allah. Ku dama ai jihadi ne, mu ma jihadin muke yi. Don haka kuma mu ɗaliban ku muna jihadi, dan me ba za ku fito ba ku yi jihadi? Ku kuka koya mana jihadin nan. Don haka ku fito ku nemo wa mutane yanci, daba ta ƙare a jihar Kano. Duk ɗan takara, Kwamara Abdulsalamu, muna gaya maka, ka fito ka faɗi cewa za ka hana daba, kuma za ka ba mu ruwan sha, za ka ba mu magani a asibiti, za ka ba manomanmu tallafi. Ko kai ko Ibrahim Khalil ko na PDP, duk wanda bai fito ya faɗa a kafofin yaɗa labarai ba, ba za mu yarda da shi ba. Amma Allah ya sa muna da ƙarfin magoya baya na al'umma talakawa da za mu ce kada a zaɓe su. Don haka ba za a zaɓi gwamnatin APC a ƙarƙashin Abba ba. Da ƙarfin ikon Allah subhanahu wataala muna son zaman lafiya idan goma. Amma duk wannan abin da suke faɗa kamfen ne, kuma ƙarya ne, yaudara ne. Kar ku yadda ku ce wani wai gashi gashi, ko da yake kuma daga ƙarshe.